Wani bishop dab da zan fito nake karanta wani dogon rubutu da yi da Turanci. Har na so da lokaci da na karanta rubutun saboda a bashi amsar maganganun. Magana ne da ya yi ta hankali, amma a cikin maganganun akwai son rai. A inda yake batun magana game da insecurity a Najeriya, bishop ne haka. Na bi jawabansa har na yi screenshot ɗin duk jawaban nasa. Dab da zan fito don nan, wai yake cewa shi a fahimtarsa ba wai yana inkarin maganganun Musulmi da suke cewa addinin Musulunci bai koyar da ta'addanci ba. Baya inkarin wannan. Kuma baya inkarin cewa a Najeriya both Christian and Muslim are victim akan abin da ya shafi insecurity. Baya inkari. Sannan baya inkarin cewa waɗanda wasu ne suke zuwa ƙarƙashin tutan Musulunci, amma dai Musulmai ne, kaji magana da yi, amma ƙarƙashin tutan Musulunci suke zuwa suke kashe both Musulmi da Kirista. Ya ce amma matsalar shi guda ɗaya ne, shine menene yasa a sa'ad da aka tabbatar da cewa Kiristoci ana kashe su saboda imaninsu da addinin Kiristiyaniti muke zuwa muna inkari? Sai daga ciki sai ya kawo example guda ɗaya wanda maganar ba mata da muhalli a wajen. Sai ce haka da aka zo aka samu wasu kashe Debora, mu muka fito muka dinga ba mu waɗanda suka yi kisan kariya. Ya ce bai kamata idan wasu, ya ce mafi yawancin yanzu masu wannan kashe-kashen, kaji maganarsa, masu ta'addanci suna kashe both Musulmi da Kirista, Musulmai ne. To amma inda ya yi adalci sai ya fahimci cewa duk wani ɗan ta'adda ba yi da addini, kuma a kowane addini ana samun wa ɗan ta'adda, kuma baya representing ɗin wannan addinin. Dan a yanzu misali, ƙaramin misali da zamu bashi shine ku kalli abin da ya faru a Plateau shekaran jiya. Wasu mutane huɗu, kun gansu bidiyon su, da su mutanen garin suka kama su sun kashe sarkin wa? Sarkin garin. Wa'innan mutane hudun ƙabilansu ne, a cikinsu suke, ‘yan uwansu ne, amma suka yi kidnapping sarki suka kashe shi. Kuma ga su nan a bidiyo suna confirming, suna confessing cewa su suka yi wannan aiki. Wayannan ba Kiristoci ba ne. Kaga kenan ba din an gano su ba, su za su ce suka musu wannan? Musulmi za su ce. Amma yanzu da kansu suka tabbatar da cewa wayanda suka yi wannan aikin ba musulmai ba ne. Da kansu suka sa masa taya suka babbage su. To kaga anan sai ku gane darasin cewa shi ta'addanci bai da wa? Bai da addini. Mu ba mu taɓa denying wani ɗan ta'adda ko kuma mu kare wani ɗan ta'adda a cikinmu ba. Issue ɗin kuma Deborah ba zai taɓa samun wannan muhallin ba, ba zai taɓa samun wuri a wannan ba. So da me? Ku kun sani shekara da shekaru kuna zaune da wa? Musulmi a Najeriya. Tare aka haife mu, tare muka taso. Ai ya ci a ce yanzu ba wani ne zai gaya muku halin juna ba, ku kun san halin juna. Yasa wasu Kiristoci da suka waye, da zaran wani ya fara maganganu na sukan annabi, za a ga da kansu suke kwaba mashi. Musamman shi yanzu wannan pastor ɗin da yake zage-zage a media. Wala akwai wani posting da yana zage musulmai. Ya yi posting musulmai na sallah, ya dinga zagin su. 99% na comment ɗin Kiristoci 'yan uwan shi sun yi against ɗinsa. Suka ce wannan ba daidai ba ne. Hak that means a galibi mabiya su sun san me suke, waɗanda suke rura wutar rikici malaman addinin su ne. Malaman su ne na addini. Amma ya aka suke against na sun san ba abu ne mai kyau ba. Cewa sai ya kamata kai focusing ka karantar da mu ya addinin ma mu yake. Su ka ba su su yi nasu. Dan ba zai yi a zauna lafiya da irin wannan ba. Yanzu IPOB da suke kashe mutane, both Christian and Muslims. Musulmai ne? Kwanan nan an fitar da wani rahoto wanda za ku gani a social media, wasu sun gani, wasu ba gani ba. Mata da miji ne, duka sojoji ne. Ranan da aka sa menene ranan auren su, sun tafi gida, su tafi gida, Su je a ɗaura musu aure da shi sojan da matar tashi, duka sojoji ne. IPOB suka tare su a hanya, suka kashe su, suka binne su. Sai ya kwanan bayan shekara ɗaya ne yanzu daga one year ago ko 2 years ne goma ya kai wajen shekara ɗaya da kashe su. Yanzu an ji an tono ƙasusuwansu, an gano inda aka ja ka binne su. Suwa suka yi wannan ta'addancin? IPOB. Musulmai ne? Ta musulmai ne? Kenan idan kana zargin cewa wannan ɓangaren suna kaza, to dole za ka samu su ma wancan ɓangaren suna kaza. Ya rage ni da kai mu gane yadda za mu haɗu, kowa ya maganin ɗan iskan gidansa. Amma yanzu kaga waɗanda ake kamawa a Plateau yanzu da makamai illegal, illegally makamai suka mallaka, amma wai ana zuwa ana cewa wai self defense ne. Haka ake self defense? In self defense ne mallakan makami, ba za a gani da AK-49 ba? Ha kawai mallaki makami a irin yadda ƙasar nan babu tsaro, ba za a gani da ba ma AK-44, me ake ce mishi, 47 ba, AK-49 za a gani da ita. Idan aka yi magana sai in ce in dai faɗin self defense ne shine hujja, sai in ce self defense ne. Amma al'amari ne da gwamnati ta tsara, idan aka ce haka za a tafi, ba wanda zai rayu a ƙasar nan, kowa sai ya mutu. Kaga ɗan uwanka, ƙaninka da makami, bindiga hannun shi, an kama shi za a hukunta, ka ce aya ya mallaka ne saboda self defense, gobe kai zai kashe. Wala gobe kai zai kashe. Amma sai gwamnati ta yi tsarin idan za ka mallaki makami ga sai an yarda da hankalinka, an bincika, an yi waye, an yi waye, an zama ƙa'idoji za ka iya bi, kana da lasisinta da wannan. Amma wannan ya ji ya mallaki makami, yana da AK-47, yana da kaza, amma an kama shi za a hukunta shi, kun ce a wannan yayan ku ne, self defense ne. Sai gobe sun ji sun yi ta'addanci, ba a san ko suwaye ba, sai ku ce musulmai ne. Kaga kasan nan, ya rantse maka da Allah, tana time bomb ne. Allah ya sani da gaske, tana time bomb ne, a tsinin mashi miki. Yanzu ƙasar nan tana ɗauke da cikin abubuwa uku ne, in baka sani ba. Cikin abu na farko da ƙasar nan take ɗauke da shi, kaga zaɓen 2027, Allah ba sassa da ba sai ya za ta kaya ba, saboda mayin mulki ne da masu mayin mulki duk suka haɗu. Kowa ya zai iya yadda ƙasar ta tarwatse don ya samu mulki, kuma ba Allah suka sani ba, ba ma Allah ne a gaban su ba. Allah sai dai mu dage da addu'a. Kaga time bomb na biyu da take kai, kaga wannan lakabin da aka zo aka cinna ta, aka ce wai ana kashe Kiristoci a Najeriya, kai ka ɗauka magana ta wuce ne? Har yanzu tana nan. Kaga time bomb na biyu kenan. Wannan maganan kaga har yau gwamnati bata samar da mafita a kai ba. Har gobe America tana kan bakanta, har gobe Kiristocin ƙasar nan sun yarda. To ran da aka tashi wargajewa, Allah ya kiyaye, mu dage da addu'a. Kaga time bomb na uku shine setup da aka shirya na zagin Annabi Muhammad. Yanzu ɗaukan nauyin mutane ake yi, sai ana zaune lafiya sai wani ya zagi Annabi. Shi ko musulmi bai ƙi Najeriya ta tarwatse akan manzo Allah ba. To kaga wannan abin da aka ɗauka, to sai dai kariyar Allah. Wallahi abubuwan nan guda uku da kuka na lissafa muku, mu dage da addu'a kansu. Idan ba mu dage da addu'a ba, ba mu san sanda bala'i nan za ta afku ba. A hakan ma da kake gani, addu'o'inmu ne ke riƙe mu. Allah ya ce qul ma ya aba bikum rabbi laula du'aukum. Allah ya ce ba dan addu'o'in da kuke ba, Allah ya ce da ba ruwana da ku, da duk me zai faru akan ku ya faru. Amma na rantse maka da Allah, ba abin da ke riƙe Najeriya a matsayinta na ƙasa sai addu'a. Yau ba hari aka kai Mali ba, yanzu ministan tsaron Mali an kashe shi. Su wasa kashe shi? 'Yan ta'adda ne, mota mota, a wasu akan babura, wasu a mota, riƙe da muggan makamai, suna so sai sun kifar da gwamnatin Mali. Daga cikin harin da suka kai sun kashe ministan tsaron ƙasan gaba ɗaya. To Najeriya, ku ci gaba da lalacewa, ku ci gaba da lissafin zaɓe. Wayannan 'yan ta'addan da kuka je kuka kyankyashe, wasunku suke ɗaukan nauyinsu. Idan ba ku yi mai yiwuwa ba, duk ran da dara ta ci gida, wala za ku gane kurin.
Kun zazzagi juna jiya, amma siyasa yanzu ta haɗa ku. To muna fata yanzu matsalar tsaro ta haɗa ku. Ka kalli yanzu gwamnonin Zamfara, dukkan su yanzu sun haɗu a fati ɗaya. To yanzu tunda sun haɗu a fati ɗaya, jiya wani ya ce shine ke sponsoring ɗan ta'adda, wani ya ce kaza jiya, to yanzu yau kuma me za ku ce? Yanzu kun haɗu, kun ɗauki hoto. To muna fata wannan ɗaukan hoton ku ɗauka a sadda kuka kawo ƙarshen wa insecurity a jihar Zamfara. To yanzu wa za a blame cikin ku? Tunda duka kowa yanzu ya yarda an haɗa kujera ɗaya. Wancan da yana PDP ya dawo APC, da yana zagin wannan saboda yana APC. To sun dawo yanzu sun haɗu. Da tsohon gwamna da wanda ya wuce da wanda yake ci yanzu, duka sun haɗu. Suna party ɗaya. To yanzu wannan haɗuwan na ƙoƙarin kawo ƙarshen insecurity ne a jihar Zamfara? Ko na ƙoƙarin ku sake yaudaran talakawa ku ƙara hamsan kujeru na mulki a ci gaba da kashe mutane? To yanzu kaga ba wani hujja da za a kawo game da mai ɗaukar nauyin ta'addanci a jihar Zamfara, babu. Ko dai mu ce dukkan ku ne masu ɗaukar nauyin, ko kuma mu ga an daina. Ba wanda kuma suka zazzagi junansu jiya saboda wane baya jam'iyya kaza, su kuma yanzu ya za su yi? To mu dai namu mu faɗa ko? To mun faɗa, in sun ga dama su yi aiki da shi, in sun ga dama su watsar. Amma me, inna rabbaka labil mirsad. Tunda har kuka ga me yanzu abin da ya faru a Mali darasi ne. Ina ministan tsaro na Najeriya Nuhu Ribadu, ina ministan ƙaramin ministan tsaro wane ne Mutawalle, wannan ministan tsaro Christopher Musa ko, ina mai baiwa shugaban kasa shawara a harkar tsaro Nuhu Ribadu, ina ƙaramin ministan tsaro Mutawalle. Ku kalli Mali yanzu nan da yan ta'adda suka kai hari, kuna kallon Boko Haram yadda suke. Ran da suka ci wani yunkuro, to ku jira ku ga me zai faru da ku. Wallahi ranar da kariya ba za ta yi amfani ba kenan. To ku jira, kar ku yi abin da ya dace. Ku ci gaba da lissafin 2027 da ba ku da ita a hannu. To da haka sai ke cewa a nan ai musulunci baya buƙatar sai an yi jawabi akan ta cewa wai gaskiya ne. Me za a yi jawabi akai? Komai ya fita fili. Wa qad bayyanat sunna kaifa nu'amilu al-kuffar. Ai tuntuni sunna ta nuna mana yadda za mu yi mu'amala da kafirai. Kai ne zaka nuna mana yadda za mu yi mu'amala da kafirai ko manzo Allah? A to kai ya zaka zo ka taru ka zo ka ce a wai duk mu taru mu zama yan interfaith? Har garin raya addini ka ta interfaith a zagi manzo Allah, wannan bai dame ka ba. Kana ƙoƙari saboda munafinci yayi kanta a zuciyar masu irin wannan akidar. A waye gari wani ya zagi manzo Allah, kai ma ka zo ka ce ai kuma kuna zagin Annabi Isa. La ilaha illallah. Yanzu da Allah lalacewa ya kai wannan matakin. I'm sorry to say. Kuma kuna zagin Annabi Isa, to ina evidence? Okay, an yi wanwan kenan ko? Ana zagin Annabi Isa. Shi dai wannan ga evidence ana da shi ko? To kai ina naka evidence? Shi wannan ga nan ya bayyana ya zagi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai yanzu ina naka evidence din musulmi lalatacce ne da ya zagi Annabi Isa? Kaga yanzu zai ƙara shigowa masallacin mu. Wanda ya zagi Annabi Isa, kaga in zai ƙara shigowa masallacin mu. Kaga in ba mu ce mai arne ba, kafiri. Dan Allah yanzu in kana wargi da wasa akan harkar addinin ka, yanzu kai wargi da wasa akan harkar manzo Allah? Kuma maganan nan ta fita, mutane sun nuna ma kuskure ne, amma still kana insisting, kana kan wannan kuskuren. Abin mamaki, har ɗansa sai da ya ci gyaran shi, ko directly ko indirectly. Kaga wannan jawabi da ɗansa ya yi, ya kamata a ce shi ya wannan jawabin. Ah, ya kamata mu zauna lafiya saboda me? Ku musulmai ba kwa son zama lafiya. Kai ne ba ka son zama lafiya. Dan ni yanzu da zan gaya maka, ni zan gaya maka waye kiristoci, dan a cikin su aka haife ni. Saboda gidan da aka haife ni mu kaɗai ne musulmi.
Da haka zan ce maka Kiristoci sun rene ni, sun goya ni a bayansu. Da haka har gidansu ake kai ni reno. Akwai wata tsohuwa Kirista ce, har gidan ana kai ni reno, har ma cewa ake mamana. Kai za ka gaya min waye Kirista? Kai za ka gaya min yadda muke mu'amala da Kiristoci? Muna da Kiristoci a neighbors namu, suna girmama, muna girmama su, ba mai zagin addinin wani. To kai ka nuna mana yadda ake zama lafiya da Kirista da sauransu. A nan muka taso, muka taso da yaransu, muka yi karatu da yaransu, muka yi wasan ƙasa da yaransu duka, har na yi aure na zauna a cikin gidan. Kuma har yau a gidan, lokacin da na yi aure na zauna a cikin gidan, mu kaɗai ne musulmi a gidan still har yanzu. Sai da na shekara 2 zuwa 3 a gidan da aure na, sannan na tashi daga gidan. Yayana ya zo ya zauna a gidan. Yanzu yayana ke zaune a gidan saboda a nan aka haife mu. Kuma dukkaninsu Kiristoci ne. In ana ci aka ce maka yau Christmas ne ko yau New Year ne, cikin ɗaki na ba masaka tsinke da abincinsu. Haka in sallah ya zo, malam, a sadda muke zama da su, idan aka dafa shinkafa yau a gidanmu, haka babanmu zai sa a dafa a aika musu. Su ma in aka dafa za su sa aiko mana, suna aika mana da abinci, muna aika musu. Ba ma sai sallah ko Christmas ba. Da Allah, kai zaka nuna mana yadda ake mu'amala da Kirista? Ba zama lafiya ya kawo ka ba. Ba mai zagin addinin wani a cikin su, ba mai zagin namu, ba ma zagin addinin su, ba sa zagin namu, ba wanda yake wani abu na ɓata rai. Haka kuma idan matsalan wuta ta so, za a haɗu a gyara wutan tare. Kai ne akwai sanda Ramadana na ta zo, na kawo lokacin Pantami ya aiko mu da wata shinkafa buhu 2, na buɗe buhu ɗaya, na ɗiɗɗiba musu kowa mudu bibbiyu, na aika mata, na aika wa kowa. Na ce Ramadan, Ramadan wannan ne Ramadan gift ne. Kowa ta dinga godiya. Dala ba zama lafiya ka haka ba? To kai ne zaka koya mana yadda ake mu'amala da kafirai ko manzan Allah? Wannan abin da muke, annabi ya koya mana. Ko kana so ka ci gyaran manzan Allah kan mu'amala? A ai irin haka shi yake sa ake ganin addinin musulunci addinin ta'addanci ne. Tun da kake ba wanda ya taɓa musulunta nan ka ba taɓa gani ba. Inda a ce karantarwan kake, da yanzu mun san adadin mutanen da suka musulunta a nan ka. Kun san Allah, ni ka san ni bana magana sai karatu ya zo wajen. Ai tun da wannan magana ban ce komai akai ba. Ai yanzu ma da kuka ji na yi magana, karatu ne ya zo wajen. Kuma ni in karatu ya zo waje bana tsallakewa. Ai sai na yi jawabi, ko uban waye sai na yi magana akan shi a wajen. Ya za a yi ka sai da addinin ka saboda neman yaban kafirai? Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahu. Duk har a ce a waye gari Kirista zai fito yana warning ɗinka, yana cewa abin da kai ba dai. Kirista fa, Kirista yana cewa kai malam, baka ba wannan irin wannan Kirista ya kamata ka kare ba, domin shi wannan Kiristan da ya zagi manzo Allah baya sa zama lafiya. Kirista har ya gano kuskurenka akan zagin manzo Allah, wai Kirista na maka gyara a yadda kake neman ya. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Allah da manzansa ya kamata a nemi yardan su, ba su ba. Menene yasa mutane ba sa sha'awar shiga musulunci ta hannunka? Ba kai tambaya ba? Ya aka yi mu duk da zafin da muke dan ana musulunta? Dan ka fahimci ba dabarar ka bace. Tun lokacin da muke gaya wa mutane halin wannan mutumi, suke ganin kamar kiyayya ce. Yanzu bata bayyana kamar farar rana. A sadda muke jawabi, ai mutane gani suke ai kiyayya ce, ai gaba ce. Ai na faɗa wa mutane da yawa, ni da har gidan shi na zuwa. Amma falamma tabayyana annahu aduwwan lillahi tabarra'a min. Da muka gane mutum ne kawai wanda baya son gaskiya kuma baya son sunnan manzo Allah. A zagi annabi, wai abin ko damun ka bai yi ba. Sai Rabiul Awwal ya zo an fara maulidi, sai ya ganka da wajen maulidi, wai ka je maulidin manzo Allah. Akwai dalilin da yasa ban yi wannan, ban yi zafi da ce ka gane lokacin da yawa na maganganun da zafi zafi ne, da maganganun da za su fita a bakina gaskiya ba za a ji daɗin su ba. Eh, gaskiya ba za. Amma da yake ka da na ji abin, wallahi ka san Allah, saboda in guje wa fitina in sauraron shi ne.
Saboda idan na saurare shi na ce zan hau mai martani, maganganun ba za su yi daɗi ba. Saboda a lokacin muna cikin wuta da fishin an zagi Annabi, kai ka fito kai wannan magana, duk mutum musulmi ba mahaukaci ba, ba zai ji daɗin magana ba. Yanzu ka bashi lasisi, a'a, shi yanzu, to yanzu me kake nufi? Okay, wanda ya je kazan nan, ai wani ne ya ja, shi ne shi wane da ya zage shi, shi ne shi kuma ya ji haushi ya zage Annabi. Annabi ne mai laifi? Ai ba Annabi ne ya laifi ba. To saboda haka ina jin tausayi, Allah ta'ala ya gane da shi. Eh, Allah ya kubuto daga shi daga cikin wannan fitina da ya fada. Ina cikin fitina. Eh, muna gaya mashi yana cikin fitina.